أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
اليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس
المصير. Allah ya ce falyawma ba ku yadda da kalmar la ilaha illallah ba. Shi sa idan wanne ba musulmi ba kafiri da zai gina masallaci na juma'a 1000, ya gina hamsin salawatu 1000, ba zai samu lada ko na ƙwaya zarra a gun Allah ran alkiyama ba. Kai ƙarshe ma wanda ya shiga wannan masallacin ya sallah ba shi da sallah a gun Allah. Amma idan ka ɗan tara duwatsu haka ka kewaye kana mai imani ka ce wannan masallaci ne a zo a yi sallah, duk wanne zo ya sallah sai Allah ya baka lada a kansa. Shi sa Allah baya neman taimakon kafiri. Idan mutum ba mai imani ba ne to kai tunanin zai wa Allah wani abu wanda Allah zai ba shi lada babu shi. Shi sa Allah ce a ranar alƙiyama a wannan ranar ba za a karɓi wata fansa a gare ku ba, wala minal ladina kafaru, ko waɗanda suka kafirta a ran alƙiyama duk irin aikin da kai na alheri Allah ba zai ka lada ba. Me ƙarshe? Ma'akumun nar. Allah ce ƙarshe ma makomar su wuta. Duk wanda ya shirka da Allah bai imani da kalmar la ilaha illallah ba, to gaskiya a ran alƙiyama bai da komai. Makomarsa Allah ya ce wuta ce. Ice hiya maulakum, ai ita tafi cancanta ma da wutar. Wa bi isal masir, wannan makoma ta munana a ce wutar jahannama ko wutar sa'ira ko wutar saƙara ko lazza ko hudama a ce ita ce makomar mutum. Allah ka tsare mu. Na'am.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم
fasiqun. Alam ya'ani lillazina amanu, Allah ya ce lokaci ba yayi ba ne ga wanda suke iman da Allah an ta kashe qulubahum li zikrillahi, su kaskantar da kansu, su kaskantar da zuciyarsu ga ambatan Allah subhanahu wata'ala, wa ma nazala min alhaqi, da abin da Allah ya saukar na da kalmar la ilaha illallah ita ce gaskiya, an gane, da abin da Allah ya saukar wanda aka saukar da la ilaha illallah shine Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Wannan Allah yana biya duk mai imani shawara, lokaci fa yayi da zaka gyara imaninka, ka rinka faɗa ambatan Allah, shine kana zikirullah, kana faɗan la ilaha illallah. Yana da kyau duk mai imani kullum ya faɗe ta sau 100, ya yi istighfari 100, ya salatu manzan Allah 100, kullum ya abun nan guda 300, shine ka cika mai imani. Amma za ka zamo tun daga safe zuwa dare baka tuna Allah da la ilaha illallah ba, baka tuna manzan Allah da salati ba, baka tuna barna da ta'adi da kaiwa Allah daga safiya zuwa dare istighfari ba, to Allah ya ce wannan ba wannan kwakwalwarsa ta dode kamar ka. Shi sa wajibi ne mutum ba sai buƙata ta tashi zaka tuna da Allah ba, a'a, ko da yaushe safiya yamma bukura tau, haka ƙur'ani ce ku ambaci Allah safiya da yammaci, kar ka zamo ka manta, an gane. To yasa Allah subhanahu wata'ala Yake jan hankalin masu imani su rinka tuna da ambatan Allah da abin da Allah ya sauka musu na gaskiya. Wala yakunu kallazina utul kitaba, kar ku zamo tamkar wa'ancan da aka ba su attaura, aka ba su injila, aka ba su zabura, aka ba su suhufi Ibrahim, amma duk bai musu aiki ba gaba ɗaya. Allah ya ce kar ku zama kamar wa'ancan. Ko an ba ku ƙur'ani, abin da ke cikin ƙur'ani ba cikin wancan littafan. An baka Fatiha. Fatiha aya nawa ce? Aya 7. Wuta Allah guda nawa ce? Ƙwaya 7 ce. To Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya ce ba wani bawan Allah da zai tsaya gaban Allah ya karanta Fatiha zuwa wala balin sai Allah ya ɗauke ma wutacen nan guda 7. A ƙur'ani aka samu wannan. Ka karanta Fatiha ka zama ɗan aljanna a sallah. Yasa in ka karanta Fatiha a cikin sallah, mala'iku guda 7 Allah yake turowa. Duk aya ɗaya mala'ika ɗaya. Sai ka gama sai Allah ya ce to abin da ya rage wannan bawan na bashi aljanna mutuwa, da zan kashe shi yanzu ɗan aljanna ne shi. Mala'iku ce tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda me yace? Saboda Fatiha da ya karanta. Duk Qur'ani ba kamar Fatiha, duk wani littafi da Allah ya saukar ba kamar Fatiha. Abin da ya sa ka ɗan raina ta kullum kana karanta ta ne. Allah shi sa ai za a kare da to ai ganin ta za ka kullum ga ta nan araha. Kuma duk wani sirrin Allah yana cikin Fatiha. Duk wani sirrin Allah da ka sani yana cikin ta. In rahama Allah zai ma tana Fatiha. In wata buƙata ce da kai ma agun Allah tana cikin Fatiha. Duk abin da kake takama da shi to riƙe Fatiha, Allah zai biya ma buƙata. Shi sa da Allah ya tayi sai ce munajati na da bawa aya 7. Aya guda 4 in ya karanta yabo na ike. Ta 5 to bawa kuma ya hararo ina neman buƙata a gona. Wannan alifun na tsakiya wanda zaka ci ihdina an gane, kana faɗarsa Allah zai ce da bayansa to mala'iku ga bukatu bawa zai turo. Can ya gode min ya yabe ni, wannan ko buƙata yake kan in ɓad da shi kamar inda na ɓatar da Yahudu, kan in hallakar da shi kamar inda na Nasara, kar in ɓatar da shi akan hanyata, yana so in bar shi. To mala'iku ku shaida na bar shi akan hanyata. Ka dace ko baka dace ba? To haka mai karanta Fatiha yake. Isa wani malami da ake ce masa Sheikh Gwanji, babban malami ne na hadisin ma'aiki, ya ce shi da ya bincika ƙur'ani ma bai ga wani abu da bawan Allah zai riƙe Allah ya mako maka ba Fatiha. Wannan Fatiha dai da ka ganta. An gane wani almajirin ce to shehi ya ake mata? Sai ce baka san sirrin Fatiha ba. Sirrin Fatiha ba ne sai Allahu. Yace amma ba dan buɗa ma kaɗan. Yace in kana so Allah ya biya ma bukatunka ka tayi cikin dare kamar ƙarfe 12 na dare, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a 4, kowace raka'a ɗaya ka karanta Fatiha ƙulhuwallahu 10, ka raka'a 4 ka yi samu ƙulhuwallahu nawa? 40. Bi sallama bi sallama. Ice in ka gama sai ka karanta Fatiha 800 da guda 8. Ka kalli nan ka karanta 200 da ƙwaya 2, nan 200 da guda 2, nan nan nawa kenan? Haka ake so. Shine sirrin asalin Fatiha. Aka ji malamai sai a ce bai sirrin Fatiha, sai a karanta a bayi za ku yi makai. Wai misali na bayan ne. To shi ake kira sirrin Fatiha. Ya ce in za ka yi wannan a kwana 14, in Allah da riga sai dai ka ba da ita, abinci sai dai ka ba da shi, ɗan kuɗin ɓatarwa sai dai ka bayar. In ko mai sana'a ne ka, in ka karanta ka fita sai ka ga yadda za ku yi da Allah akan kasuwancinka. Kowa zai kewaye ka sai wannan abu. In kai irin mai baƙin jinin nan ne, in ka karanta wannan to za ka zo mai farin jini.
Allah zai haskaka ka, Allah zai ɗaukaka ka, Allah zai biya bukatunka. Kuma sannan bayan haka bi take amfani da shi, ka samu duniya ka samu lahira. Ba wanda ike zama mutsiyaci a ran alkiyama in yana karanta Fatiha, ba zai yi ba. Ita in ka matsa mata ma ka matsa mata, in kana yin ta kana yin ta, Allah da kansa ike saukowa ga wanda ya matsa Fatiha, ya zo har wajenka ya ce bawana, Fatihan nan ya aka yi kake ta yin ta baka santa ba, kai kuma nan baka ji. Sai Allah ce to na zo gunka saboda wannan Fatiha da kake karanta, me bukatar ka ne? Baka ji. Sai dai ka ce in ka gama addu'a, a in ka gama Fatihar ka sai kai addu'a, Allah kaza ne, Allah kafi ni sanin abun da nake bukata, miskini ne ni, ga talauci yayi kiki kaka, Allah ka sani kai ka turo shi ma talauci. Allah Allah a sassauta a yaye. Kai ta roƙon Allah duk abin da ya dame ka ka gaya Allah. To in Allah da Allah kwana 14 ake, 14 kullum 800 da ƙwaya 8, gabas yamma kudu arewa. Allah ya samu dace. To in Allah da mutum yana wannan to ya samu dacewa a duniya kuma ya samu a lahira. Yawwa, masha Allah. Na'am.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم
taqilun. To an gane Allah subhanahu wata'ala ya ce ɗan ƙarashe kaɗan, kar ku zamo kamar waɗanda aka ba su littafi min ƙabulu tun gabanin ku ba ku bayyana ba. Faɗala alaihimul amadu, sai lokaci ya tsawo a gare su suke ganin abin ya yi tsawo gaba ɗaya. Faƙasar ƙulubahum, sai zuciyarsu ta bushe. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiquna. Duk wanda ba zai gano la ilaha illallah ba, Allah ya ce mafiyan wa'annan ai fasikai ne. Dan Allah ya baka wata dama, lokaci yayi tsawo a tare da kai, ai daɗa riƙe Allah ma za ka yi, ka riƙe shi ka duƙufa kai tai. Haka ake so. In Allah ya so jarraban mutum ai haka yake ko? In Allah fa yana son kai ta roƙarsa ma, buƙatar taka gata Allah ya biya, sai ya ce da malaku ɗan ajiye ta, ina son ba wannan kullun sai ya ta yi tsakar dare a gabana, in na biya ma buƙatar nan ba zai kuma tsaya ba. Sai Allah ya ce ɗan ajiye buƙatar, kai ta yi kai ta yi. Kai kuma in ba mai fahimta ba ne sai ka ga to wannan an yi ta ba bata shiga ba. Allah sai ka ce za ka canja wata. Ai haka ake yi. Nan ko tuni na taɓa ba ku kisa wani bawan Allah yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta yi, kullum roƙon Allah yake akan Allah ya azurta shi, arziki ke nema. Sai aka samu jinkiri. Wani ɗan Bayahude sai ya biyo ta wajensa Kirista, sai ce kai mu da za ka zo gunmu ba sai ma ka yi addu'a ba, imu imu za mu haɗa kuɗi mu azurta ka. Sai ce a ni ina nan gun Ubangiji na. Da ya tafi sai ce to Allah a fa duba ni kaga tayi ake mun fa. Tayi ake masa. Ka gani, kaga imani ya fara mai rawa, imani ya fara rawa. Ina kai ina mai mawan tayi, kullun ya zo ya same shi, ran nan kawai sai yanke. In har ba a bashi wannan kuɗi ba, to in fa mutumin can izo fa zai bi shi dan aje a samu wancan kuɗi. Ashe bawan Allah, Allah ya yarda da shi bai sani ba. Sai da wannan zo ce ya haka, sai ya ce to ina zuwa dan tsaya ni. Idan tarkata yan kunshin sai ya tattara kayansa ga barin bukka, ya fito fu zai fita, irin makara ta riƙe mayafinsa da yake ba fusaha, ya rinka sake na an riga an kuma abu ya kare. Wai kowa jike Allah ne ya riƙe shi. Ya fuske sai ya ga makara ce, itacen makara ne. Izo gun wannan ahli kitabi, ya ce kawai abin da za kawai mu je in samu kuɗi. Suka je can kanisa coci, i shiga. Wannan da yake ce to jama'a wannan mutum musulmi ne, amma can ɗin ta matsu sosai, talauci ya maka tutu kuma an kasa bashi komai. Shi za mu kashi mu bashi dukiya mu ya zama a cikinmu. Sai babban su ce a'a, In dai sai mun bashi ne ba abin da zan bashi. Kai malam ta yi ka fita. A'a, yi kallo ne ce kai, ya ce to ai babbanmu ne, shi ne dama mai ba da kuɗin. Tun da ya kore ka ni shawara ka koma gun ɗayan. Wai koma gun Allah ɗin. Ka gani? Yana dawowa sai tara bukkarsa an ɗaga ta sama, jama'a ta taru tana kallo. Ashe Allah ya yarda da shi. Bukkar gata a sama aka cika. Shi kuma za ka ci algafa ta mala aji ake kana ciki. Ya ce wallahi ɗan kuskure aka samu na tafiyar. To yanzu ya za a yi? Ce wallahi Allah dai za a yi ta roƙo ya haƙuri da an da abata ni ya banni ma a haka ɗin. Eh, ka gani? Da yasa ba a cin ci da zuci, kai da za ka roƙi Allah. Kuma ya ce maka wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum. Ka gama ai. Allah gaskiya ne. Ya ce ya Annabi Muhammadu, in bayina suka zo suka tambaye ka a kaina, ka ce ina kusa da su, ina jin bukatarsu, kuma zan amsa kiran mai kirana a lokacin da yake kirana. Su imani dai kawai da ni, sai su ƙara shiryuwa akan roƙona. To kai da Ƙur'ani gaya ma wannan, don me za ka yi rawa? Ai ka yarda da Annabi, ka yarda da Ƙur'ani, magana ta ƙare. To haka ake so mumini cikakke. Kaga wannan ƙarshen mu'amala sai da ya samu kusan kwana 30 ije gun wannan malami a ce kaza, ije gun wannan malami. To kuma ka san Allah halimun ne, Allah mai haƙuri ne. Sai dai kwana 31 a daji yana sujjada, ina roƙon Allah a dan da buƙata, Allah ne kuɗin ma yanzu ba na so, bukkan nake so ta da an ganna a cikinta, na san ka yarda da ni. Sai dai kwana 31 bukkar ta sauka, izo cikinta i shiga, i kalle ta yadda take haka take. Jama'a ta taru da yawa. Sarki zo ce malam ya aka ice to ai Allah ya yarda da ni tunda ya dan da abata. To anan addu'arsa ta amsu kuma. Wannan sarki ce to za mu gina ma gida, za mu yi maka aure, za a baka jari, za a yi maka kaza. Ya ce to sai gobe. Da dare ce to Allah in wannan abun da za su bani, in wannan buƙatar ce ta amsu ka amsa, to Allah a yadda a bani. In kuma wata jarraba ce in an samu wannan ɗin zan shiga matsala, to Allah kawai dai a janye ka bani naka kawai. Kaga ya daɗa gane tafiyar. Yi wayi gari aka cika, aka tara man raƙumai da dawakai, aka ba shi dukiya mai yawa. Shi kenan ya zama mai kuɗi, Allah ya taimake shi. Gashi wali, gashi mai kuɗin. Aka haɗa mar duka. To haka ake so, an gane. To sai Allah subhanahu wata'ala, na'am, Allah ya ce to ku sani, haka ne ko? Ilamu anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha. Ku sani ya ku bayin Allah, Allah ne ike raya ƙasa bayan ya kashe ta. Ma'ana za ka je gona ka tarar ta bushe, kowace gona a bushe take. In Allah ya tashi raya ta sai ce da Mika'ilu, ka san Mika'ilu baya sakan sai ruwa a duniya. In an wa'yan nan sun gama shukar su ta gama yi, sai a janye ruwan sai koma can ƙasar, sai a mai da shi waccan ƙasar, haka ike kewayo. Allah ya ce to inda muke shayar da ƙasa bayan ta mutu ta koma ɗanya, 'ya'yan itatuwa su fito, shukar ku ta fito, wacce ma ba ku shuka ba don gwaninta mu sai mu fito muku da ita. 'Ya'yan itatuwa na marmari iri-iri mu fito muku da shi don ku yi amfani da shi. To shine Allah yake gaya maka wannan gwaninta shi yake maka. Iraya ƙasa bayan ta bushe ta mutu, an gane. Allah ya ce wannan muna bayyana muku ayoyi ne daki-daki la'allakum ta'qiluna, dan ku rinka gane ba abun da yake kansa Allahu ne yake yin sa. Na'am.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر
كريم. Innal musaddiqina wal musaddiqati, Allah ya ce masu gazgata la ilaha illallah maza da masu gazgata la ilaha illallah mata, Wa aqradullaha qardan hasanan, da wanda suke ɗaukar rance su wa Allah rancen kuma kyakkyawa. Allah alganiyu ne, ba a bai Allah rance a ce Allah kaza, a'a, ma'anawiya da ma'ana ce ta haɗu. In Allah ya ce ka bani kaza, yanzu misali zakka, Allah ake juya a ce Allah gata, cirewa za ka samu wani ɗan muskini kusa da kai ko makocinka sai ka je ka bashi. In ka bashi Allah ya ce ni ka bewa. Shi sa an ka koma hadisul qudsi, Allah yake maganganu iri-iri wanda bayansa don su gane wani abu. Allah ya ce ba ni da lafiya, Allah ne ya ce ba shi da lafiya. Duk malaman nan sun rawaito hadisin nan, kamar su Buhari, kamar su Muslim, duk akwai. Baya a wani littafi ne wanda ba a san shi ba, a'a. Kaji ba, Allah ya ce bai da lafiya, to ya za a yi? Kawai sai aka bar karatun haka, kaga an mun shiga duhu ko? Sai aka tambaye Annabi Muhammad, ya Rasulullahi, ya Allah zai rashin lafiya? Sai ce ba ku gane ba, bawansa wane ne ba shi da lafiya. Da za ka tashi ka ce duba wannan bawan, sai ka tadda Allah a wajen. Sai Allah ya ce a rubuta maka ladan zuwa duba mara lafiya. Allah ya ce bawa na yunwa nake ji, baka ban abinci ba. Ya Rasulullah, za a bi Allah abinci? Ce bawansa ne wane ya kwana bai ci abinci ba. Da za ka je ka ci da bawan, da ka samu abun agun Allah, agun za ka tadda Allah. Kaga wannan duk hadisi na tauhidi shi ake kira. To yasa Allah ya ce ka bashi rance, ba ana nufin wai rance irin wannan ko lokaci take tun, a'a, yan uwanku ne a tsakaninku ba su da shi, wani rigar da zai sa bai da ita, abin da zai ci bai da shi, wani makocin yana da shi ba zai taimaka makocinsa ba, dan uwa ina da shi ba zai bi dan uwansa ba. To kaga dole a shiga matsala. Abinda kuma Allah yake so, in kana da yan uwa duk ka tara suka sallame su, ina ruwanka? Ba dai Allah ya baka ba, ko yana son ka kowa baya son ka, dan uwan naka ba shi, ka ba shi ka fita, haƙin da Allah ya ɗora ma ka zame. Haka dama ake buƙata. Amma yana kallon ka kana ta juya abubuwa, kai baka bashi ba, ai dole kai ma ka san gaba ta karu. Ma da ka ɗauko ka danka ma shi kenan, in da miƙinka ne sai koma masoyinka. Haka ake yi. Akwai mutumin da a zamanin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, yar uwar babarsa ce, yar uwar babarsa talaka ce, sai ya ɗauki aƙida ta baya, sai ya daina mata magana. Ta ce kai, sai ka zo ka shige ni da uwarka da ni uwa ɗaya uba ɗaya, ai ta taɓa gayan baki a ƙaunarta. Kaga shashasha ne. To ina kai ina gaba tsakanin iyayenka, ka shiga dan me za ka shiga? Kai da za ka shirya su. Wannan duk baya zumunci, ko a Ka'aba ya mutu sai Allah ya ƙona shi, karewa kenan. Shi sa da Allah ta yi rahama sai ya ce Arrahimi, ya ce da ita kowa zan mar rahama, sai ya ce kuma na sa mahaifa ma rahimi, sunana ne Arrahimi, mahaifa kuma rahimi. Wannan isadar da wannan sunan da shi zan sadar da wannan, yanke wannan sunan na, wallahi na rantse da zati na sai na yanke man rahamata. To ina kai ina babanka da yar uwarta wai ba sa magana, wai zaka shiga wannan hurumin? Ina ai shirya su zaka yi. Ta ce auha, ka ce eh, ce to shike, ta ce shikenan, ka je ba ni ba kai din. Ice ni ma ba ni ba ke. Kuma musulmi ne, yayi alwala ya tafi fadar manzo sallallahu alaihi wasallama, yana shiga masallaci ya nafila, annabi ya shigo sai ce kai kai tashi ka fita. Sai ce ya rasulullahi wani abu ne, ce tashi ka fita. Sahabbai suka ce fita waje. Aka kama dantsansa aka yi waje da shi. Tunda kaga annabi baya fushi yayi fushi to fita. Sai leko ce ya rasulullahi sallah na zo, ya ce ba za ka yi sallah a nan ba, ka tafi wani wajen kai. Ya rasulullah idan laifi na yi a gaya min dan in gyara. Sai ce to yar uwan nan ta babarka da ka yanke zumunci tsakaninka da ita, ai ka yanke rahama Allah a kanka. Da ka shigo nan sai na ga zunufi ya nema rawani har ina nema in shafe mu, ba mu kai laifi ba. Shi sa na ce kar ka ƙara da mana masallaci muku shida da ita ba, kuma ka sani ba kai ba rahama Allah. To da ya tashi kawai sai ya tafi gun kanwa babar ta, ita tana wanki, i sallama ta tattara shi ta watsar da shi gu ɗaya. Ki yi haƙuri, ta ce kaga yanda ka ce ba ni ba kai to ba a nan duniya ba, ko a lahira ka Allah ya haɗa da kai.
Sai ya fito ya samu wani abu ya ce annabi kaji yadda muka yi da ma'aiki, kuma gashi yadda ta. Sai ya ce to abin da za ka yi, je ka tara yan uwanku su yi muku sulhu. Wannan abin da annabi ya faɗa kar ka saki ka mutu a wannan halin, tunda ka yi imani da Allah ka yarda da shi. Ce ƙwarai ko. Ce to je ka. Ije ya taro yan uwansa ya ce kunji kunji. Sai babban wansu ya ce to kai laifin ka ɗaya ne, ƙanwar babarka ce, sai da babar ta saki nono sannan uwarka ta kama. An gaya mana ka ce ba kai ba ita, ce ba kai ba ita, to kuma ga abin da annabi ya gaya ma. To kana da dama, kana da kuɗi, ka siyo alkama buhu 2, dabino buhu 2, cikui buhu 2, ka kawo kuɗi ka bayar, mu shiga aje a yi muku sulhu da ita. Ba za ta karɓa ba? Suka ce za ta karɓa, kai dai kawo. Allah karɓa za ta ko? Ai kuɗi ne ba a ƙin karɓar su. Aka haɗa duk abin da za a haɗa, aka je aka same ta tana al'adar wankin nan nata. Wansu shiga ya ce aiki kiye? Ta ce shigo kai. Ce to me haɗa ku da wannan? Ta ce kaji kaji kaji, wai wai ba na son babarsa, ƙanwata ƴan uwata ce ba, ina ruwansa? Har ma ake cewa tun da ba na ƙaunarta ba ni ba shi, ni ma na ce ba ni ba shi. Ya ce ki haƙuri to ki ma afuwa. Ta ce a'a, kar ku shiga hurumin da ba naku ba. Sai aka ce ku shigo da kayan nan. Aka kawo buhun alkama 2 ta kayan aji, dabino 2 aka ajiye, cikui aka ɗebo kuɗi tursu aka zube mata. Aka ce to wannan shi ya baya ce a miki, kuma yau kin zama uwarsa. Sai ta ce shaki yana ina. Ka ji ko? Kaga kuɗi sun yi aiki ko ba su yi aiki ba? Kuɗi suna aiki a gaba ta mala. Allah suna cire gaba tsakaninka da mutane. Ga hanyar sulu gaba ta mala, hanya ta daraja. Aka gama ba ta gaba ɗaya kaya, aka ce shi baki, ta ƙirga kuɗinta. Aka ce to yau ɗanki ne ke ko babarsa ce? Ta ce ai dama shi dishi ya janyo haka, babarka ‘'yar uwata ce, ni ban san wani gaba tsakaninmu da ita ba. To ki yi haƙuri. Ta ce ai haƙuri an gama shi, ai an gama haƙuri. Sannan ya karɓi kayanta zai wanke mata na da ƙyar dai ta bari i wanke mata. Ta ce ka rinka zuwa muna gaisa. Ya ce to baba za a rinka zuwa. Kaga shi kenan ba an yi sulhu ba. To wallahi da ba annabi wannan mutumin a wuta zai zauna, a wuta zai zauna. Wannan annabi ko dama shi ne, in kai barna ya ce ga hanyar gyara, in ka yarda da shi ka je ka gyara, in ba ka yarda da shi ba ka zauna a haka, wata ran za ka gane. Da ya gama wannan sai ya alwala, da azahar aka yi wannan la'asar ta keto, sai ya alwala ta masallacin Annabi ya gaya za a yi can dai an yi sulhu. Yana zuwa masallaci ileko iga annabi nan, sai ga annabi ya shigo. Ileko haka za a yi sallah ana sau, sai annabi ce au ka dawo, to shigo mana. A'a, sai ce abun fa da gaske ake. Ya shigo annabi ce to kaga da zunufi ine ma kanta ine ma rawani, yanzu rahama Allah tana sauka, kai ku nemi rahama a gunsa. To Allah da ba annabin ya za a yi? Aka rinka shafarsa, Allah ba mu albarka ka dai gama. Sai manzo Allah ya ce yanzu Allah ya saukar da rahama a gare saboda zumuncin da ya je isa dan ya uwa babarsa. Shi yasa in ka ga a gidanku ba a shiri da wasu, ba ruwanka. In za ka iya shirya su lallaba ka shirya gidan. A to dama an ka ce wai ba za a yi gaba ba, waye kai? Can tsofaffin su sun san abin da suka gina, sun tafi akan abin da suka yi. Kai kuma da ka taso kanka waye addini, nemo musu afuwa gun Allah. Inda wani ɗan haƙo ɗan gyaggyara haka ake so, shine ka'ida ta addinin musulunci. Ba so ka riƙi wata aƙida ta ka ce ai kai aƙida amma kaza an cuce ka, waye kai? Manzan Allah an masa, kuma shi za ka kalla kai koyi, ba haka ba ne? Amma ya kau da kai, ba abun da Abu Lahabin bai manzan Allah ba. Da aka taya auren annabi ma, Abu Ɗalib i gyara waje ya ce a nan zai zauna. Sai Abu Ɗalib, Abu Lahabin sai ce to ai shi bai gado ba. Sai ce to ai mu mun yi da ni kuma da mahaifinsa uwa ɗaya uba ɗaya, nawa na bashi. Sai ce shi ba zai haɗa katanga da manzan Allah ba. Sai ce to sai mun isiyan mar isiya ya haɗe wa annabi. Sai na Abbas ce to ami ni ma ga dan a haɗa masa, aka haɗa masa. Sai ga Abu Lahabin ya je can bayan kwarin Maka shi kaɗai kwal ɗan bala'i. A to da bala'i Kana cikin rahama ka ce ba za ka zauna da manzan Allah ba. Akwai shi yasa kaga a Qur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, Allah bai kama sunan wani a Qur'ani a zamanin Annabi ƙarara ba a kafirai sai Abu Lahabin. To wanda ya ce ba ya san Annabi, ya Allah zai so shi, kuma ya Allah zai tafi da shi? Gashi kuma ɗan gidansu Annabi ne, gadan su ɗaya ma. To ka rabu da Allah in baka bi shi ba, ba ruwansa da kai. An gane. Annabi ya gangaro sai ya ga Abu Lahabin shi kadai a kwari, sai ya ce da ammansa Abu Ɗalibi, ka tsaya ka ji, kakkarin ka shiga gabar da ba taka ba. Kaga dai wannan fa ya matsa Annabi, ya faɗa Annabi bakar magana, kai gida gida ake bi shi da Ummu Qabiha matarsa, wacce ake ce mata Ummu Jamila ko muka canja mata suna muka ce Ummu Qabiha za a ce mata. An ce mata uwa kyau, uwan muni za a ce mata. Mukiyar Annabi a ce mata kyakkyawa, ai ba ita ba kyau. Gida gida take bi da Allah za mu samu ɗan gishiri. To wannan yaron na gidanmu ne, kun san da mijina da babansa ma babansu ɗaya. Kai da aka haife shi ma mijina Abu Lahabin ku yanga yanta Suwaibatul Asalmiya, saboda kawai munna. Amma da ya fito yaron sai yake cewa gumaka muke bauta, mu kafirai ne, mu mushrikai ne. Kuma haka zai ina raba uwa da ɗanta, ya raba makoci da makoci, ya raba miji da mace. In ka yadda da shi, ke mata in kika yadda da wannan yaron take faɗa, to fa sai miji auren ku ya rabu. Ya ce ba za a haɗa ruwa da wuta a ƙwarya ɗaya su zauna ba, musulmi da kafiri ba yanda za su zauna, duk ya hargitsa maka. Haka take gida gida. Shi sa Allah ce wa mar'atuhu, sai aka haɗa da ita matas, duk da ba kama sunanta ba, amma ai tunda Allah ya janyo abu tabbat yada abi lahabi wa taba ma agana anu maluhu wa ma sai sala naran wa mar'atuhu fi jidha. Haka Qur'ani ya ce. Hatta abin da take yi ma sai da Allah ya faɗa, igiya da itacen da take sai da Allah ya siffata su, aka tsine musu albarka. Amma duk da wannan manzo Allah da ya gangaro ga Abu Lahabin shi kadai a kwari, sai zo tara ƴan uwa ya ce to dan uwa ne bayan da za a yi da shi. Abu Talib ce kai wani iri ne kai, ka rabu da shi baya son ka, saboda ƙinka da ike ma muka rabu da shi, ka rabu da shi kawai. Yace ka a rinka gaya muku magana ana cewa kun datsa zumunci kun koras, yana da haƙƙi ɗaya na jini a ƙyale shi. Abu Ɗalib ce to me kake so a masa? Gumfa da za ka zauna ya hana ka, na baka na a bazi bakan muka sai nasa, to ai masa me? Ya ce da wai wanda aka siya kawai a banban ni dan tani ne a bashi kayansa. Ka ji ba zumunci, kalli ƙiyayyar da iyo Annabi Muhammad. To kai in baka koyi da Annabi da za ka yi, dole da Annabi za ka yi, ba ruwanka da gabar da ta iyaye, wannan wani abu ne daban. Kaga shi ba bai gaba da Abdullahi ba, shi Abu Lahabi bai gaba da shi ba, ko bai tashi gaba da manzo Allah ba sai da aka haifi Annabi. To ku yanga yanta. Me yasa da malaman tarihi suke cewa Abbas ya yi mafarki Abu Lahabin ran Litinin ran da ya yanta Suwaiba, sai mafarki wai an duk jikinsa ya zama garaushi, shi Abu Lahabin. Ka san garaushi dai ko? Wuta kenan. Amma sai ga da Litinin ta hawo sai aka ce tsotsa hannunka, sai haka yana tsotsa sai wutar take mutuwa, take mutuwa, take mutuwa, can sai ya koma salin alin ba shi ba wutar. Gefen nan kabarinsa sai ga wani irin danshi yana fitowa, sai ya zauna a bakin, ya ga kamar dausayi na rahama aka sashi a ciki. Sai da ya awa 24 ina cin arzikin wannan ranar da ya yanta Suwaiba dan manzan Allah. Talata tana yi sai Allah ya ce komai da shi wutarsa. Haka za mu yi taima har tashin alkiyama, kuma a ran alkiyama dan wuta ne. Da wannan aya ko ta sauka ma sai muka gano dan wuta ne kawai. To Allah ya ce mun tsine wa Abu Lahabi wata ba ya hallaka. Ka ji karatun nan fa. Ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyarsa da 'ya'yansa da ike ta rabawa, ka san sadda manzo Allah ya kafe shi haka yazo ya zauna. Ice duk wanne farin ciki dan da Abdullahi ya haifa izo nan irin karaban shanu 10, 20, 30, 40, ya ba da dabba ta fi 5,000 akan samun manzan Allah. Ka ji ba abin da ya fa duk da layi aka rinka yi.
Duk talaka nan na Maka, Abu Lahabin a dare ɗaya sai da ya azurta su, amma a banza. Allah sai ya ce sai salanaran za mu ƙona shi a cuta za ta lahab, ma'abociya harshe babba babba za ta kama shi. Wannan Allah ya ce ɗan wuta ne. To me ya rage masa? Ɗan wuta ba? Tun anan duniya ka ce kai ɗan wuta ne, Ƙur'ani ya kama sunan ka ce ɗan wuta ne kai. To kuma duk wancan abin ya masa amfani? Saboda kafiri ne, ya zama kafiri, bai yadda da Allah, bai yadda da manzan Allah ba. Shi sa duk abin da kafiri zai wa Allah, Allah baya bukatarsa. Kai mumini ɗan ƙwandala ka bayar, sai Allah ya raine ta, girmama ka da ita. Shi ko in kuɗin duniya ya ɗauka ya bayar, ice gashi ya bayar dan Allah, bai da sakamako, saboda Allah baya neman taimakon kafiri azzalimi. Shi sa Allah ka tsare mu. Yawwa, shi sa Allah subhanahu wataala ya ce masu gazgatawa maza da masu gazgatawa mata da wanda za su ɗaurance su bi Allah, shine ka taimaka ɗan uwanka, ki taimaka ‘yar uwarki, ka taimaka maƙocinka, ka taimaka abokin zamanka, da duk wanda ya shafe ka taimaka masa. Musamman wannan wata da mutane suke ta maganganu a kai, ana so a ciyar, duk abin da ka ciyar za a ninka maka ne. Shi sa ake so a yi daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Allah ya ce idan ya wannan, yudhafu lahum, za mu ruɓanya lada a gare su, kuma walahum ajarun, bayan ladan suna da wani irin, haka ne ko? Suna da wani irin sakamako karimun, wanda Allah zai tashi alƙiyama ya ce ina wanda suka ba mu rance a duniya. To duk wanda isan ya taimaka wani dan Allah, a ranar dama sai mala'ika Jibril fito ce ya arhamar rahimina, ga adadin su nan. Sai a ce to a kira kowa ya tsaurara, wane? Na'am, Allah ya ce ka taso, ga ranar sakamako ta zo. Da Allah ranar ba mai daɗi ba ce. To duk ai kira kai haka ka ji shiru ba a kiran ka ba, kaga ta bace ai. Yasa ake so ka yi ƙoƙari ka yi, kai ma a ranar ka kasa kunne ka ji an zabgo kiran ka, kai ma ka miƙe ce alhamdulillah. Sakamakon da Allah zai baka ba zai baka wani sakamako in ba aljanna ba. Duk sakamakon da Allah ya ce zai ba aljanna ce, rahama ce. Allah kai mana rahama. Na'am.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب
الجحيم. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rasulihi, kaga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kuma suka gazgata aiko Annabi Muhammadu. Allah ya ce waɗannan su ne masu gazgata, su ne masu gaskiya. Waɗannan Allah ya ce su ne shuhada'u inda rabbihim, wajen ubangijinsu. Su ake kira shuhada'u. Kai ka ciyar, ka ba da rance ga Allah, kai imani da Allah, ka yadda da manzan Allah. Allah ce waɗannan su ne magazgata, kuma waɗannan su suke shahada a ina? A wajen ubangijinsu. Lahum ajruhum wa nuruhum. Allah ce suna da wani lada da muka tanada, da wani irin haske da za mu ba su yawmal qiyamata, ran alƙiyama. Amma wallazina kafaru, wanda suka bujire muka halicce su, suka ce ba muka kirkire su ba, me musu wannan, su ce ba su yarda da wannan ba. Yanzu Aba Jahal duk wata aya da Allah ya nuna masa, da suke tafiya da manzo Allah suka tadda wannan ruhubaniyan, wannan malamin Hebron, malamin ahlul kitabi, da aka je aka same shi, shi a daji yake ma. Ka san ruhubaniyanci, Qur'ani ya faɗe ta, amma ya ce ƙirƙiro ta aka yi, babu ita. Suka ƙirƙiro ta amma ba su kiyaye haƙƙinta ba. Ruhubaniyanci shine kamar malaman ahlul kitab, mutum kawai sai ya tafi daji, ya je ya gina ɗaki, ya ce to Allah wajenka na zo, zan bauta maka. To amma matsalar sai wa Allah kishiya. Ya ce Allah na zo in bauta maka, amma ta hanyar Isa, na san ɗanka ne, Mary matarka ce. To an ɓata ko ba ɓata ba? Da ya ɗauka Allah ɗaya ne, Annabi Isa bawan Allah ne, ɗan baiwar Allah ne, aya ne daga Allah, shikenan ka huta. To su ba su ne ruhubaniyanci. Kamar a ce Waliyai su ƙirƙiro halwa. Halwa shine ka kaɗaita a wani ɗakin ka daban, ka ce Allah na shigo nan ɗakin zan yi kwana 10 zan bauta maka, ba komai a gabana Allah sai kai. Dama ka tambaya an gaya maka Allah yana son azumi, yana son nafulfuli, yana son karatun Ƙur'ani, yana so a riƙe sunayensa a taja. Dama ka sani in ka shiga halwa haka za ka yi. Ko itikafi, shine itikaf shine ka zauna a masallaci na juma'a kwana ɗaya, ana itikafin kwana ɗaya, ko kai na kwana 2, ko kai na kwana 3, cikakkensa kwana 10, goman ƙarshe. In ka tafi ba za ka da ba sai ran sallah. To irin wannan, to su ruhubaniya haka suka ƙirƙiro, su kuma mumine ga wanda suka ƙirƙiro. Sannan kuma Allah sai ya shaida sahabbai da suke zama a masallacin. Ƙarshe sai annabi ya buɗe ya ce da matan sahabbai, ce zan yi itikafi don in nuna muku yanda ake itikafi. Annabi ya shiga kwanansa 10 a masallaci, ba zai ɗaya gida ba, kuma tare da ga ƙofar gidansa ta cikin gidan baya dawowa gida. An gane, in ka ga wani abu an ce sai dai yakan zira kansa ta taga gidansa, ya ce Aisha, na'am, ɗebo ruwa, ta ɗebo sai ya zuro kansa, ya ce ɗan wanke shi ki taje, ta wanke kan manzon Allah ta taje masa. Sannan ya koma masallaci ya ci gaba da itikafinsa kwana 10. Abin da ake kuma in aka je itikafi ba a so kai riya. Ka zo ne sai ya ce ai ne la ilaha illallah dubu kaza, ina ruwanka? Kai ba Allah kai ba, wallahi Allah kai wa ne ya sauka kaza, ba ruwanka, sai ka rusa aikinka. Shi wannan kai dan shi ya sani. Me yasa ake so ma an ka zo yi ba ka da majalisa a masallaci, kawai kana gun Allah. In ka ji bacci kai, in ka farka ka tashi kai, Allah ka dukufa, haka ake so kai. To shi ake kira itikafi. To shi wannan Hebron ɗin babban malamin ahli kitabi sai suka kirkiro irin wannan. Yana dajin ya karanta attaura, ya ga sunan manzan Allah wa na'atihi da siffofinsa wa ismihi da sunan annabi ya gani. In yi ganin an sa barakalul sai i goge gun. In yi gaba sai ga an sa rambazu sai i goge gun. In yi gaba sai ya sa iga an sa him ɗaya, duk sunan manzan Allah ne wannan na cikin mai attaura da injila. Sai ya goge kai, saboda yawan gogewa ya goge attaura har ya bashi. Ran nan kwatsam sai Allah ya taimake shi wannan Hebron, sai ya ji ƙanshin annabta na jikin annabi Muhammadu ya cika dajin. Amma da ya tashi maimakon ya wani abu sai ya buɗe hasumiya, sai ya leƙo ka, sai ga jajayen larabawa, sai ce to idan wa'annan larabawa na Maka ne, annabin ƙarshen zamanin nan ina cikin su kuwa. Ƙarshen mamala sai ce da yaransa, kai ku fito ku je wancan taron, wannan ku ga yafi kowa kyau da tsari, ku ce zo ina kiransa. Yara suka to su kuma wanda yake a gaba Aba Jahal ne da mutanensa. To Aba Jahal kyakkyawa ne, amma zuciyarsa ta fi baƙin gawai duhu saboda bala'i. To shi tun da ike ma bai taɗarsa la ilaha illallah da take fito a bakin manzon Allah ba, ka san ko ai rahama ta yanke masa. Yara suka to a guje suka kalli fuskan mutane, annabi suna baya, sai suka ga Aba Jahal ya fi kowa ɗan kyau. Sai suka ce kai malam ka zo in ji babanmu. Ya ce waye baban? Yana waccan hasumiyar, kuma je. Aka to a guji hasumiya. Aba Jahal ina zuwa ya tsaya. Wannan Hebron ya fito ya ce sannunku da zuwa, ku Laraba Maka ne? Suka ce eh. Ce gaskiya ne. A fito tabarmi, aka shimfiɗa tabarmi, a kawo buhu aka zazzage na cikui, buhun dabino aka zazzage, ƙoƙuna da ruwa aka zuzzuba. Malamin ya fito ya zauna, ya ce ku Laraba Maka ku sani wannan walima ban san za ku shige ba. Inuna Aba Jahal ya ce kai ban san za ka shige ta nan ba, da na san za ka shige walima katuwa zan yi, amma duk da haka ku yi haƙuri, ba komai a walimar daga ruwa sai cikui sai dabino, duk wanda zai ci albarkar wannan zai nuna Aba Jahal. Ya ce wannan mai martaba ne, mai daraja ne, na gan shi, na kuma ganinsa, na san shi. Aba Jahal wajen an faɗi wannan sai ce jama'a ku tsaya kar a ci, ba sauran ayarin su zo don su san duk inda na je a duniya ne mai martaba ne.
Aji mahaukaci. Wai shi mai martaba ne. Ai man ƙala ana falaisa huwa walau kana huwa. Awon ne fito ce ni wani ne, to ba wani bane ko da wani ne. Can ayari wannan izo a zauna, sai ga ayarin manzan Allah ya zo. Azan shi annabi sahibu tawadu'u ne, da ya zo ma iga duk tabarma an cike, sai koma can ƙarshe, rabinsa akan tabarma, rabinsa a ƙasa, haka annabi zauna. Ka san karanta tarihin annabi, mafi yawancin zaman annabi ƙasa yake zama, jardan zallan ƙasa annabi ya fi zama a kanta. Ga tabarma sai aje sai zauna a ƙasa, haka annabi yake yi. Can kowa ya zauna, sai malamin ya fito, aka ajiye ma Attaura, Injila, ga tebur a gabansa. Ya sa Laraba ya ce, jama'a, in zato na tabbata ku Laraba Maka ne. Abajal ya ce gaskiya ne, mu ne Ƙuraishawa na Maka. Malamin ce gaskiya ne. To ku sani wannan walima ban ƙirƙiro ta ba sai dan darajar wannan, sai nuna Abajahal. Duk wanda zai ci anan albarkar wannan zai ci. Sai Abajahal ya miƙe, ya ku Laraba Maka da wajen Maka, to kun ji yadda nake a waje, duk wanda zai ci ana ya ci albarkata. Sai aka kama ɗauka, wannan ya ɗauka, annabi shi ma itaso izo ya gutsiri dabinan aka ce cikui, ya koma ya zauna. Wannan malami sai ya ɗauko Attaura haka ya sa Laraba nan a gaba, sai ya buɗo inda Allah ya siffata gashin kan Annabi Muhammadu, da inda Allah ya siffata wuyan manzan Allah dogo ne mul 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 mul, ba gurbin ƙofa kama azurfa, ina ƙyalli ina sheƙi, ba gurbin makogaro a wuyan annabi. Duk wanda ya zauna a gun wuyan annabi ake hangowa. A'a, dubo inda Allah ya siffata idanun manzan Allah dara dara. A'a, sai ya karanta idan annabi a karance, ya kalli idan Abajahal haka, ya ga wannan wannan ba shi bane, ya ga jan ido. I karanta wuyan annabi a karance, i kalli wuyan Abajahal, i ga daƙirarren wuya. Sai ya canja ido bayan ido, wuya bayan wuya, gashi bayan gashi, gaba bayan gaba. Duk wanda ya kalla ɗaya in ya gaba kai bane sai ci gaba, kawai ina kallon su. Sai da ya je kan mai siffar Annabi Muhammadu, da ya karanta idan annabi a da aja anjala, subhanallahi. Da ya karanta idan annabi haka yi haka, kamar an ce da annabi watsa maganinka, i watsa maganin nan war. Ya ga farin idan annabi ya fi farin farin fari, bakin ya fi bakin bakin baki. Ya za a tsakanin idan manzan Allah, tsakanin baki da farin akwai wata ja azurfa da Allah ya ma ado da ita. Da ita yake ganin mala'iku, da ita yake ganin aljanu, da yake janyo nesa ta zo kusa da shi manzan Allah. Malamin nan ikalla, ikaranta wuyan annabi, iga wuyan nan ya ɗanɗa su. Ikaranta gashin kan annabi, iska ta kaɗa, iga yar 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 yar. Sai ya ce ku tsaya jama'a, ku tsaya. Sai Abajahal ce ya tsaya da ci. Ce eh a tsaya. Ya ce kai da na ce dan darajar ka ne, ashe ba kai ba ne. Kaga wancan wannan naga ya zauna rabi a ƙasa rabi kan shimfiɗa, ai dan albarkarsa ne wannan. Sai Abajahal miƙe, sai ce kazzabta anta, kai malam ƙarya kake, wannan bai taɓa tafiya ba sai yau. Ce a'a, na san wannan fiye da iyayen da suka haife shi. Sai Abajahal ce a a a a, kun ji makarecin mutane, ya za ka san mutum fiye da iyaye? Ce shekara ta 135 ina gwagwarmaya da Attaura da Injila, in ga siffarsa in goge, in ga sunansa in goge. Wannan kuma sai Abajahal ce to tsaya, ya sunansa? Sai malamin ya buɗo ya ce nan ana ce ma madh madh, ana ce ma tsaf tsaf, ana ce masa barakalul, ana ce ma rambazu, ana ce masa ahidu. Sai ce tsaya, in ji Abajahal, ƙarya kake, sunansa Muhammadu bin Abdullahi. Sai ce ai ku Laraba jahilai ne, ba ku da ilimi. Jahilai ce, jahilai ne kuma na. Ice mu a karance muka san shi, ku a al'ada kuka san shi, mu kuma a karance ki a gunmu. Sai Abajahal, jama'a Maka, in bar da wannan malamin shi ne jahili, ya za ka san mutum fiye da iyayensa?
Sai ce to wannan sanin da ne masa a baɗini ne, ba in ba ku shi a zahiri. Sai ce da Aba Jahal, ka tashi wanda ya fi kowa gajarta a nan, ka nuna ma na fi ka sanin wannan. Akwai Walidu ibn Mugira, ɗan gajere ne haka. Dama Ƙur'ani ya ce utillin ba da zalika zan an kana zamalin, haka Allah ya ce masa. Ya ce gashi ɗan gajere mai ƙaton ciki, bayan haka ma ɗan zina ne. Ka san shi manzan Allah in ka taɓa shi sai Allah ya tare masa. Ya zo maka yana cewa mu za a gaya annabta, wa ya fi mu asali a maka? Sai Allah ya ce a Jibril je ka, ka ce ɗan zina ne, ya faɗi ubansa a maka. Kawai Walid bin Mugira yana tsaye sai ya ji ana karanta aya utillin ba da zalika zanin. Sai ya ce Aba Jahal, wancan yaron da wa yake? Ce tambayarsa za a yi. To sai a tambaye shi, aka je aka ce har Rasulullah ya ce eh, ai da Walid ibn Mugira Allah yake. Allah ya ce a gaya ma bayan katon cikin ma ɗan zina ne, in kana da uba a maka ka nemo shi. Kuma gashi ana ce masa Walid ibn Mugira. Sai ya ce da Aba Jahal zo mu tafi. Ce a'a, kar mu je gunsa, tafi gun babarka, ita ta san komai, ka tambaye ta. Ka ce wai kai ɗan zina ne ko kuwa wancan Mugiratin babanka ne? Babana ce tambaye ta, tana da karatun da baka da shi. To mu aje wannan shashin. Ƙarshen ba'amala ita shi Walid ibn Mugira ya ce wannan katasa, sai ce ya mazu mazu, ba dan in sa ka aiki ba, miƙe tsaye. Sai annabi miƙe, sai gashi murabba'i ne, mutawassudi ne, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Sai ce je ka wajen wancan gajeren ka tsaya. Sai manzon Allah ya tafi. Sai aga kawai yana rage kansa da kansa, shi annabi yana rage kansa, ina ragewa, ina zama gajere, sai da je kusa da Walid ibn Mugira suka yi daidai wa daida. A'a, daga nesa annabi ya fi tsawo, amma da annabi suka yi daidai wa daida. Sai Abajal ce ku tsaya, ku tsaya. Sai je ɗauko itace ya ɗora, wai iga nan ne zai faɗa, ka ji mahaukaci ba ko nan ne? Sai wannan malami ce kaga daina gwadawa, tashi wanda ya fi kowa tsawo a nan dan ka tantancewa. Iju ya ce Utubatu ɗan Rabi'a miƙe, kan game mene mai tsawo. Sai ya miƙe, sai ga dogo, ga annabi can ya zama gajere. Ya ce ya tsaba tsaba, ba dan in sa ka ake ba, ya haƙuri ko magun wancan. Annabi gashi a gajarce da ya toko sa ga yana ƙara kansa, ina tsawo, ina tsawo, ina tsawo, ina tsawo. A'a, ka taɓa ganin mai sarrafa kansa in ba annabi ba? Yana zuwa gunsa suka yi daidai wa daida. Sai Abajal ce Umar ya ce eh, kaga ba tsohon nan ya tsaface yaron nan. Ka taɓa ganin mutum yana sama yana ƙasa tun daga sai dattijo ya ce a'a, ba tsaface ne ba, haka jikinsa ike. Duk duniya ba mai sarrafa jikinsa kamar wannan. Yace mun san shi mu ahlul kitabi, mun san kowa ne ne, ku ne ba ku san shi ba. Kaga wannan maganar sai ta daɗa gasgata na taɓa gaya muku. Sai dai Aliyu wani almajiri ije gidansa, ice aban dan Allah. Fadima ta ce yaka bai fasan ba, yaron ƙarami ne haka. Sai ta ɗau gurasa za ta baya, sai hannun Fadimatu Zahra ‘'yar manzan Allah sai ya taɓa hannun almajirin. Almajiri tafi da Aliyu da ta ce wani yaro ko ya zo bai fi sa'an Hassan ba, amma ya yi bara na bashi gurasa kai ce kai, amma na ji daɗi alhamdulillah. Duk wanda izo nan gidan ice a bashi dan Allah, in dai da akwai a bashi. Sai ta ce amma garin bashi hannu na ɗan taɓa nasa. To kuma duk Madina ma mai kishin sai dai Ali. Sai ce to kina ji ko? Ta ce eh. Daga yau kada wani almajiri idan nan gidan. An baya ce a bayar. Ice kada wani almajiri ya kuma zuwa na ya bara a bashi. Yaron kamar ya aike, ta ce bai fasan ba. Kawai sai dai Ali sai je ballo tsabga izoge ta izo ƙofar gida ya zauna. Kai ne ka zo nan gidan bara? Sai ce ba ni ba ne. Sai ce ya kaɗe. Shi kuma yaro ya ga tsabga a hannun ba ba zai tsaya ba, sai ya fita a guje. A'a, haka aka yi ta yi, ana ta yi, ana ta yi, can sai ta kai in matasa ne masu ka to haka. Sai Ali ce kai me yasa kuke shiga ta nan, me kuke yi? Ali hanya ce wace, to zo ka shige. Sai ka juya. Sai aka je a gaya manzan Allah, aka ce wallahi Ali ya tsara hanyar nan ya Rasulullahi da tsabga, kowa ya kai ba za ka shige ba. To garin ya Sai a gaya Annabi, sai ce to ai ala akwai kishi. Dan Annabi i warware matsalas, sai i shiga gun Saudat, sai ce ba na akushi, ta bashi akushi irin na itacen nan da murfin faifai, sai ajiye murfin. Sai Annabi ya fito, sahabbai suna guɗe a zaune, da ya fito ya kewaya bayan gidansa, sai Annabi koma yaro kamar Hassan, sai ya makale kokon a nan inda almajirai suke, sai ya tafi gidan Ali. Sai dai Ali na ƙofar gida, ga tsabga, ga almajiri ya to, bai san manzan Allah ba ne. Ka san shi Annabi yana tashakkuli ya tasarrufi ala nafsihi, sai ya canja kansa da kansa, ka kasa gane waye Annabi. Ya tunkaro Ali, Ali gade yaro ba tsoro, sai da ya zo shiga, ce kai ina za ka shiga? Sai ce nan gidan. Sai ce to ya ka dama kai ne ka zo nan gidan kai bara ka bari hannun matata ya taɓa naka. Sai ce haba Aliyu, kai mai tsarki ne, matarka tsatsarka ce, yan mai tsarki, shi daga mai tsarki, illa ba za ta zo nan gidan ba. Sai ce tsaya, mai iya magana mai daɗin zance. Eh, dama Annabi ne, ga iya magana ga daɗin zancen, i siffata Annabi da siffarsa. Sai ce kakka kuma zuwa na ice a nan gidan Allah ne, gidan manzan Allah ne, sai na zo nan gidan. Sai ce nan gidan ɗin? Ice ƙwarai kuwa. Sai kama hannun Annabi cire wannan akushin ya ajiye a ƙasa. Zai haɗa hannayen Annabi ya riƙe irin ka riƙe yaro kai maka shedin nan. Sai ya ga Annabi ya wubi ya riƙe hannun Ali na dama, da hannu ɗaya kamo na hagun ya riƙe. Ali haka ya ji ƙas zai ji ciwo. Sai kalli manzo Allah, ga Annabi a ƙasa ga Ali a sama, kuma ga Ali ya riƙu kam da hannu ɗaya. Eh, to ya haɗu da sadaukin sadaukai. Sai ya ce da alkaji na gaya ma ka kiyaye ni, nan gidan Allah ne, gidan manzon Allah ne, sai na shigo. Ice zauna, sai ya zaunar da Ali. A'a, ga yaro ƙarami, kwanta, ya kwantar da Ali. Ka karɓi ƙarfi irin na Sayyidi Ali. Amma ya ji jikinsa lidbus a ƙasa. Ya ɗau akushinsa isa ya ce to ka kiyaye ni. Shi dai haka kawai yana kallon Annabi. To bayan da zai Annabi yana fita da ya kewaya bayan gidan Aliyu, sai ya canja kansa ya koma Annabi Muhammad. Sai ya tafi rauda, ya je ya zauna a rauda. Sai dai Ali can ƙarfinsa sai ya dawo, sai ya miƙe. Fadima, Fadima, kina ina? Zo, ɗaukan takobi. Ya aka yi? Sai ce yanzu Fadima kamata aljanun Madina, ni da nake da manzan Allah, amma shigo gida za su rinka firgita ni. Ta ce to me za ka ice? Zan je gun Annabi, in ya mun izini sai na je na yaƙi aljanun nan. Ta ce to Ali yaƙi da ce za ki ji labar, za ki ga yadda ake yaƙi da aljanu. Ta ɗau takobi ta bai sai da Ali. Ya zara takobin nan ya hau doki yana tsuma ije fadar Annabi. Ya shiga izo idurkusa izauna allon kafaɗar sanan kawai tsuma yake. Yana so a baya izini je yaƙi aljani. Can i shiru sai manzo Allah in zai magana, in Ali ya kalli Annabi ya haka, sai Annabi ya haka, duk wanda izo sai an biya bukatarsa. Ali ga an mashiru. Ali na ta tsuma. Shi kuma ƙa'idarsa bai ba sa zuwa ce da Annabi kaza sai ya ce mai akai. To shine fa a wannan lokacin sai dai Ali ya ga Annabi ba zai man magana ba. Sai ce ya Rasulullahi, ni ko kai ka je gidana ne? Sai ce to tunda ka gano da wuri ni ne kake cewa da ni mai daɗin magana. Ya ce alhamdulillah, na siffata ka da siffarka. Ya ce ai Ali, kamar inda na gaya ma, matarka mai tsarki ce, ‘yata ce, duk wani abin ƙi bai sai zo nan gidan ya same ta ba. Ya ce ya Rasulullah haka ne. Ai kuma shikenan an sallama, kowa ya shiga. Eh, to ka ji dalili. Na'am. Masha Allah. Na'am.